Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Gaskiya Ƙur'ani yanda ake yarda da shi ba abun wasa ba ne. Kafin abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire. Ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu da'awan namu wannan ya ci gaba. Kafiran nan na ɗakin nan sai da suka yi bincike da yawa, sai ka gani sun koma musu. Wani Bayahudi ne yana zamne da lokacin Ma'mun, shine khalifa na musulunci. Yana da fasaha, yana da hazaƙa, yana da masani ƙwarai, yana rubuta littattafai. Sai ya zo yana wa amma mutane magana, yana maganganu mai kyau, yana da nataq, yana da balaga, yana da mantiq kenan. Sai khalifa nan ya ce, "Don Allah ka zo ka musulunta, zan baka makami mai kyau, kuma zan kyautata maka, zan baka dukiya mai kyau." Kai, ya ce, "Ka bar ni da addini na." Sai ya tahiyan shi. Da ya tahi bai dawo ba, sai bayan shekara guda ya dawo. Da ya dawo sai ya iske Khalifa Mamun, sai yana karanta hadisai da Ƙur'ani. Khalifa Mamun ya ce, "Yaya ne ka musulunta?" Ya ce, "Wallahi na musulunta." "To kai yaya ne ka musulunta haka banza? Ni da na maka wannan alƙawari, zan baka dukiya, zan baka makamai duka, makami duka ka ƙiya, sai ka je ka musulunta a kyauta." Ya ce, "A kyauta na musulunta, amma bari in baka labarin yadda na musulunta. Ai kowa ya sani da hazaka da iya magana da kuma ina rubuta littattafai da yawa. Sai na je na shiga bincike. Na ce bari in gani addinan nan guda uku nan ko littattafan nan guda uku inda in bincika in gansu. Sai na ɗauki Taura namu na Yahuda, kitabu Zabura na Annabi Musa. Sai ya buɗe shi yana karanta shi kenan, don ya iya rubutu kaɗai, kuma ya iya fasaha, ya iya komi da komi da ba a gani ba a gane. Sai ya sassake waɗansu kalimat, ya ɗauki wannan mot ya sa nan, ya sa nan, ya gyaggyara, ya yi littafi guda uku na Taura. Sai ya kai ma manyan Yahuda, ya ce, "Ga na kawo muku kitabunku abu na abu Annabi Musa." Suka amshe shi da hannu biyu, suka karanta shi, suka ce, "Ya yi wannan ƙwarai." Ya ce ya dace. Sai ya huta, ya ce, "Kenan addinin ma mutum yana iya ƙirƙiro, tunda gashi nan abubuwan da na sake nan duka ba su gane ba." Sai suka karanta, suka bani amsa, suka ce yayi, hal yanzu yana aje. Kenan babu gaskiya a nan. Bari in shiga na biyu. Kuma ya shiga na Masihai, ya ɗauki Injil, ya ɗauki ya sassake waɗansu abubuwa, ya sa abubuwa masu kyau wanda zai burge su, ya yaba su, ya ɗauki ya rubuta shi ma guda uku masu kyau, ya kai ma Iglis. Sai suka karɓi, suka gani, suka ce, "Kai, kai, wannan littafin daga ina ka same shi? Wannan yayi, wannan shine na gaskiya." Suka karanta, suka aje shi, yayi. Allah, kenan addinan duka haka ƙarya ne, ashe mutane su suka ƙirƙiro shi. Ya ce, "Bari kuma in je in ɗauki Ƙur'ani." Sai ya je ya bincika, ya ga Ƙur'ani. Ya ce ya ɗauka waɗansu kalimat ƙanana, ya ɗauka ya sake. Kuma ya ce, "Bari in gani akwai inda Allah yana cewa ud'ullah aw ud'ur Rahman." Akwai inda yake cewa wani guri sai ya ce Allah, wani guri ya ce Ar-Rahman. Sai ya sassake guraren, ya yi dai abubuwa wanda ba a ganiya. Sai ya kai ma masu Ƙur'an, masu sai da Ƙur'an kenan, ya ce musu, "Ga wannan Ƙur'anin mai su kyau ne, ku diba ku saida shi." Suka ce, "Ƙur'ani ne ka kawo?" Ya ce, "Ƙur'ani." "To bari mu gani." Da suna karanta, sai suna buɗewa suna gani, sai su ce, "Nan ka sake, ba daidai ba ne, nan akwai khata, nan akwai khata." Bai kai ba wajen malaman musulunci ma, wajen masu sai da Ƙur'ani suka ce, "Kai, wannan ba Ƙur'ani ba ne." Sai suka maida mushi. Ya ce, "A kenan wannan abun gaskiya, Ƙur'ani nan da gaske ne Allah da yake cewa inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun." Kenan ya tunani, ya ce wannan shine gaskiya. Kenan Ƙur'ani Allah shine ya tabbata muni shine gaskiya. Kenan kawai don wannan ne yanzu na zo nake baka labarin nan. Wa ma yantiqu anil hawa, ya ce in huwa illa wahyun yuha.
Kenan Annabi Muhammad duk abin da yake faɗi ba haka ba yake faɗe shi, sai daga hannun Jibrilu ne Allah ya aiko shi yake faɗi. Wassalam.